28 ko? Yawwa, haƙƙul mu'adhdhin ko? Haƙƙin mai kiran sallah, malam ladan ko? Yau akan san Imamu Zainal Abidin zai mana magana. Malam ladan mai kiran sallah. To kaga ashe da lada kenan. Ko? Ka san kiran sallah yana da baƙin jini a wajen wata ƙabila. Ba zan faɗi sunanta ba, ɗan ƙabilar bai kiran sallah. Sai ta ƙarƙare. Sun ce wai yana jawo talauci. An lura kiran sallah yana jawo talauci, duk ladan za a gan shi. To ai problem ɗin mutum ne ya sadaukar ko da rayuwarsa komai da komai a masallaci. Me ya kamata a yi masa? A kyautata masa. To sai ya zama ba a kyautata masa. To da Allah ba dole ya zama shi kuma ya zaɓi Allah. In kun yi masa kanku kuka yi wa. Har liman ɗin ai kaga me yasa ake gogoriyo akan kuɗin a cika mana a biyan buƙata? Ko irin masallatan da ake miƙo kuɗin biyan buƙata. Idan liman yana kai, sai wancan ya jeho, wancan nawa ya jeho, da an gama addu'a zai ce malam ladan ya kawo. Liman ɗin ma buƙata yake ba ladan ba. An lura? To yanzu ga batun haƙƙi na mai kiran sallah daga Imam Zainul Abidin jika manzon Allah dan Imam Hussein dan Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, shine yake mana magana akan abin da ya shafi abin nan ɗin azan. Azan kuma kaga luga ce ta Arabiya, bayan nan ta zo a gurare daban-daban a cikin abin da ya shafi Ƙur'ani ko Suratul Tauba. Ina ga akwai inda Allah ta'ala yake cewa wa abin nan menene wa azanun minallahi wa rasulihi ko ila an-nas yawmal hajjil akhbari ko anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. Azanun ne shi ma. To kaga minallahi kuma wa rasulihi, sai mu ce kiran sallah daga Allah da Annabi. Azanun minallahi wa rasulihi, sanarwa, faɗakarwa, announcement ake cewa ko? Yawwa, daga Allah da Annabi cewa Allah ya yi bara'a ga mushrikai na masu shirka, masu zaɓe. To azanun minallahi wa rasulihi, bari mu fara da wannan kiran sallah ko? To ba muna nufin azanin wannan mun ce Allah mai kiran sallah ne ba. Ka san wani ɗan rigima sai ce ka ji ma Allah ma sun ce shi ma ladan ne ko manzo Allah ma la, ba haka muke nufi ba. Luga ce ta ita wannan azan ɗin, kuma dole da haka ne za mu fahimci menene take nufi. Ma'ana azan sanarwa ce. To amma ita azan me ake cewa? Shi yasa ake cewa azanin sala. In aka ce azan aka sak aka tsaya, to kawai kiran sallah ake nufi. Amma aka ce azan kaza, to ana nufin wannan abun na daban. In aka ce azan, to kawai ana nufin kiran sallah ne ga ta nan to. To ita kanta abin da ya shafi kaga suratul bara'a ne Allah ya ce wa azanu minallahi wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajjil akbari ko anna Allaha bari'un minal mushrikina kuma wa rasuluhu bari'un, inna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. An lura nan Allah ya yi wa mushrikai tawaye, wa rasuluhu da dhamma da annabin Allah. Annabin Allah shi ma kasan nan wasu suka musamman cikin Yahuda suna ce Allah gashi nan ma Allah ya hada da mu da kai din, ya ce duk ba shi ba, ba shi ba mu. Ana la bari'un minal mushrikina, Allah ya yi wa mushrikai bara'a, wa rasulihi, sai su ce wa rasulihi da annabin. Me suka yi? Oho. Wace rigima aka yi? Oho. Ya ce da ya ba shi ba shi. An lura da gwamnatin da manyan almajiran nasa ya ce duk ba shi ba su. Me yasa? To irin wannan bara'a ce. Inna la bari'un minal mushrikina wa rasuluhu. To shine yake nuna da Allah da Annabi sun barranta da abin da ya shafi. Wa ya je karanta wannan aya? Kan ya je ya karanta wa aka tura? Wa ya je ya karanta ta? Imamu na Ali. Shi aka tura ya karanta. Kaga shi ne yanzu shi ne rasul din. Kaga yana isar da saƙon rasulullahi minallahi. An lura saboda ka san kila ne ya ce to ai daman can kuna cewa inna mawaliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu, to nan me yasa ba mu ga sunan Allah ba? To ai Ali ne ya je karanta ko a madadin Allah da Annabi. An tura wani, Allah ya tura mala'ika Jibril aka ce ku ce da wannan ya dawo, ba zan faɗi sunansa ba ka a ce ku ce masa ya dawo, ba shi ba ne, annabi ne ko wani daga ci annabi ko kufi'in annabi su ne za su kai wannan saƙon, ba wani ba.
An lura? Yawwa, ba dimokuraɗiyya bai tawaye daga dimokuraɗiyya. Da ya kukurɗa yan dabaru ya shiga ji. An lura ya kukurɗa. To yanzu shi ne abin da ake taɗi. To yake cewa Allah ya yi tawaye daga mushrikai da manzansa. Kaga? Sannan a suratu Yusuf nan ma akwai inda aka kawo mana batun ‘ya'yan Annabi Yaƙub ko lokacin da shi sarki ya ce ya daina sayan musu da kaya, sai sun zo da ɗan uwansu Binyaminu, ƙanin Annabi Yusuf, kuma sarkin lokacin Annabi Yusuf ne ko? Lokacin da aka haɗo musu kaya aka ce sai aka sanya abun gwaji na sarki a cikin kayansu da hikimomi, amma daga Allah ne, ba daga Annabi Yusuf ba. Ita ma wannan magana da mun zo kanta wata rana Allah ya kai mu da rai mun zo wajen a karatu Qur'ani, to in Allah ya da wannan magana personal da za a yi ta, amma dai zan fitar da kalmar wannan ta azan kina sallah. Ya ce abin nan, thumma azana mu'adhdhinin ko abin nan, sai mai sanarwa mai shela ya shela. Shi kuma yanzu misali ai ka san akwai abin da ake cewa san kira ko irin wannan yaro ya bata za a bashi abin magana ya rinka yawo a gari yana ce ya jama'a, yaro daga unguwa mai kama kaza mai kaya kala kaza ya bata ko. To shi ma irin wannan ne na lokacin Annabi Yusuf ya tura ya ce masu ayyatu al-iru innakum lasariqu adana mu'adhdhin, ka gani ko me shelaye shelaye aka tura shi aka ce ka je ka ce musu sun saci, an rasa kayan sarki, an rasa abin awa. Suka ce wallahi tallahi mu ba mun zo don mai sata ba ne. A ce a tabau. To da kansa sai suka ba da zuwa suka ce to abinci ka kayan mu, duk wanda aka gani a kayan za a kama, kuma a kayan Yusuf aka sa mala'ika ya umarnin Annabi Yusuf a saka saboda lokaci ne yayi. An lura bayanar ƙa'im ce ta kusa ta zo, Yusuf ne zai bayyana ga Annabi Yaqub salamullah alai, kuma tare za su je. To shine sai aka ce ai a kayan Yusuf a gani, ana ganin sai suka ce dama dama ko da ji dan uwansa ma abin da yake nan. Annabi Yusuf ɗin zai ga dan uwansa ma abin da yake nan ya zama haka. To shi kenan, to sai ya zamo wannan azan kenan, ita ma kaga da wannan kalma aka yi amfani ko. To sai abin nan da ya shafi suratul Nur, in muka ɗauki nata da duk da nata wajen guda uku, akwai a aya na abin nan 26, akwai 28, akwai ta 58, 28 da 26, inda ita ma ana Allah ne magana akan abin da ya shafi shiga gida ko cewa abin nan, idan kuka je la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha ko wa in lam tajidu fiha ahadun ko ya ce me yake me aka ce mana fala tadkhulu hatta tasta'dinu ko kar ku shiga sai kun nemi izini. Ka gani fala tadkhuluha hatta yu'zana kai lakum, kar ku shiga sai an ba ku izini. To kaga azan ne shi ma, idan kai sallama na cikin gida ya ce bismillah, kuma an ce in an tambaye ka waye sai ka ce ni ne wane dan gidan wane ko na zo, kaga mai gida ya gane. Ba gwangwan gwangwan gwan waye ba ka gane ko waye ba, ba mun yi da kai zan zo ba. Ka san wannan hukuncin zai iya shiga cikin bugo waya. Ka san yanzu mutane haka kawai sai mutum ya bugo ma waya rangado sai ka daga ka gane waye kuwa. To ni gaskiya irin wannan kashewa nake. To mutum ya zama goma ba ta da bambanci da sallama. In na ce waye sai ka ce ni ne wane, ba za ka ce daman hanzu ba kai sai bin nan ba ta ba, ayya ai akwai matsala irin wannan abu ko. Amma in ka buga mutum waya salamu alaikum ni ne wane, la halau. Amma kuna cikin magana tsaka da magana da mutum kila ma da tafiya ta nisa sai ka ce wai ka gane waye kake waya da shi, to sai in kashe na gane ko waye. An lura wanda bai san kansa ba ne ba, kawai na gane ko waye sai in kashe in jira in to kila in ya zo daga baya in ya tuna zai ce a ka fa ba haka ya kamata a ce yayi ba, ko kamata ya ce tunda ai ba ta bambanci da wannan, in za ku shiga gida ku yi sallama, in an ce waye ku ce ni ne wani. To haka ma waya take gaskiyar magana, dai kana so ne ka hutar da wanda ka bugawa sai ka kana yana ɗagawa ma sai ka ce wane ne. Lokacin da wani abu ya faru a nan ƙasar nake cewa lokacin da su shak suka kira ni da yake ban ajiye lambar su, sai na ga an kira ni ina ɗagawa sai aka ce Muhammadu Turi ne. Sai na ji gumi ya kama na tsuguna, sai aka gaya min abin da aka gaya min. To haka ake yi. To za ka zo koyar da mu haka sai da ya bugo ma in kana ɗagawa zai ce Ibrahim Zakzaki ne, haka zai gaya mu, haka sai da ya saba faɗa. Ka gani ko?
Akwai wani bawan Allah ko ɗin mai ina jin mai siyo wasu sai ɗinki ne, kiran farko da sai suka yi masu bayan kamun nan da suna ɗaga waya aka ce Ibrahim Zakzaki ne, sai ya ji abin kamar daga ko sanarwa ya zuji da shukuri ta ga masa irin kalolin ɗinki da ake yi a samu kala kaza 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 a kama da sai ta murna, ya ta jin daɗi. Sai ana nan alhamdulillah mun gode ya Allah. Ko baka lura ba to irin wannan haka ake yi. In kai sallama a gida za ka faɗi kai ne wane, in ka buga mutum waya haka ya kamata a ce mun yi. Ba na ce muraji'ai sun yi an lura, kuma mu ba fatawa muke fitarwa ba, mun ce yayi kama ne, an lura. Yawwa kai wani ce ka ji ma fatawa suke ba da a'a yayi kama ne, in mutum ya haka an huta ko. To shine sai wannan ya kawo kuma ke cewa abin da ya shafi gidan manzon Allah na ma ce fi buyutin azinallahu an turfa ko, a cikin gidan da Allah ya yi izini, ma'ana Allah ya yi ilanin a daga gidan, a daga shi sama da kowane gida. Allah ya mana ilanin gidan annabi ya fi gidan kowa, 'yan gidan sun fi 'yan gidan kowa. Duk abin da ya fito daga wannan gidan, in dai ba gidaje ba ne kai, to ka ajiye na kowane gida, ka ɗau na wannan gidan. Amma in ya zama tana mutum ya ban na gidan annabi, to an turfa ɗin nan akan komai, ka gani ko, akan komai a ɗaukar gidan annabi. To Allah ya yi wannan azan, kaga akan azan ne muke kawo ko, to mu gane luga luga luga, sanarwa sanarwa sanarwa. To shi ma wannan yayi sanai da inda Allah ya faɗa shi ma suratul nur ne cewa ya ayyuhal ladina amanu liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughul huluma minkum. Allura liyasta'zinakum alladhina malakat aymanukum, wa'inda daman ku ta mallaka su nemi izini a gurin ku in za su shiga gida. Wannan an yi kamar yanzu haka za ga irin wannan al'ada tana gudana a ƙauye ko gidan haya, in kuna zaune da mutane da yawa, in mutum yana da tarbiyya ta addini in zai shiga ya ce salamu alaikum, ya jin masu ruwa ce in shigo, sai mutanen gidan sai ta mamaki ya ce kai wani mijin wancan shi kullum zai shigo sai ya sallama, ai ka san yan kaza ne, oh haba gaskiya mana, ya ji sallama ta yawa. An lura ka ji fa koyarwa ta addini ce. Wannan bawanka ne, ma malakat aymanu ko abin da ya shafi bayi ne, wanda wannan kaga tarbiyyar da Allah ya yi kenan, cewa an za su shigo gida wani abu ya kama ruwa ne za su kawo ko wani abu ne su yi sallama, sai na cikin gida su shirya, tunda mace a cikin gida kaga ba ta zama tana ta zama da hijabi ba ko, su shige ɗaki ko wani abu makamancin haka sai su shigo. Wallazi abin nan da wanda ba su isa mafarki ba daga cikin ku, yaran da ba su isa mafarki ba, ma'ana ƙananan yara daga cikin ku, ba 'ya'yan gidan ba fa, kama da 'ya'yan gidan da abin da ya shafi yaran waje in za su shigo gida, waɗanda ba su isa mafarki ba su ne aka yarda su rinka shiga gidan mutane. Kuma su ma an ce su yi sallama kuma sau uku, talata marratan. An lura, duk da an faɗi lokaci, an faɗi zarfi na zamani ko, to amma duk da haka wannan shi ma azan ne, sanarwa ne, ma'ana su sanar ga su sun zo, to sai an ce masa su shigo, in ba a ce su shigo ba su koma, in suka sallama nan su uku, in ba a ce su shigo ba su koma. To yana babban ƙaton gardi, ko mai sayar da ruwa ko wani abu makamancin haka. Je wani ban Allah da yake ban labari, shi harkar irin talabishin ɗin nan yake, shine sai yake ba da batun wata ita, ya ba batun cewa ta zo ta da irin fleximan ɗin ne za ta yi canji, sai ya ce mata to 15,000 za ta cika a wadda zai sayan mata. Sai ta ce to amma da Allah ya taimake ta, za ta ce da mijinta 25,000 ne. Wannan mata ce? Yawwa, matacciya ce, ba mata ba ce wannan. Mijinta wanda yake da mata mai tausayi, ai zai auna ya gani da irin wannan ko in kana da mata mai tausayi sai ka auna da wannan tafi tsaro ɗin ko. To ita sai ta ce a ce za ta ce da mijinta 25,000 ne, ko da ya kira ya ce masa haka, shi kuma yana tsoron Allah, bawan Allah ko. To shine sai nake cewa to kaga wannan din da ta fito kawai shi da ya aure dai wani abu daban kuma daɗa sai yanda ta yiwu wannan ko ta ina ma za a iya samun matsaltsalu a rayuwarta. Ya ce to ai shi wannan ɗin ma daman ba shi ne ya fi daman sa ba a kai. Lokacin da ta zo Ta ce za mu zo da mijina za mu canjin talabijin. Sai ta zo da wani. Ya sa face mask. Ita kuma daman da niƙabanta suka zo tare. Matashi. A matsayin shi ne mijin nata suka zaɓi flexima ɗin. Aka yi wannan ciniki. Sai ya zamo aka koma. To wajen biyan kuɗin ya kakare, sai ya zamo dama ya karɓi shi, ta ba shi lamba asalin shi mijin. Kuma dama ya ce tun da ya kira sai ya ji mini babban mutunci. A inda ya kwatanta mijin zai kai gaban baba. Alama kutar. Dattijo ne mai haƙuri. Ana gaya mata ya ce shi inda ya sa'a ta ba da 15. An lura ta ba da 15 saura 10 dama cikon. To kuma cikon 10 ne a nan sai ce ni ban ce masa 25,000, ni na ce ni ne wanda za a bai cikon 10,000. Kaga la hala ko? Ta ba shi 5 saura 10 a cikin tunda 15 ya sayar ko? Ita ce ta ce da mijin haka. To shikenan sai ya ce ni ne za a bai cikon 10,000 ɗin misali ko? To yace da ya je karɓa sai ya ga dattijo ne mijin nata. To tun ga ya je ta ce kaffa ka ga ka je wajen mai gida na ka ga ba wanda muka zo ba ne, wancan yayana ne. Yace to wannan ya fi masa, ya fi zaman masa bala'i. An lura wannan muna magana ne akan izini wajen shiga gida, neman izini. Sai aka zo kan wannan batu na yanzu ba wai batun ma a nemi izinin ba, a'a ita ta mamaye wata mata na mai da gidan mijin nata ne free gate, ba kuma ga ƙananan yaran ba ma, a'a ga kowa da kowa. Saboda haka al'amarin rayuwar Najeriya a yanzu, to halin da muke ciki fa kenan fa, gyaran da ake so fa a yi fa kenan, al'umma ta sallaha. Muslihin bawa yana islahi, amma kaji wasu sun zo sun ce bai iya ba, ai a zo a kurmutsu ne kawai, a kurɗaɗa a kurɗaɗa alaba shi da ya ƙarshe. Alhalin su sai sun ba mu da tarihi na yan gwagwarmayoyi da suka yi siyasa, gwagwarmayar ta rushe daga nan shikenan ta zama labari, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ko as-sa'idu man mu'iza bi ghairi, haka annabi ya ce ma'azzirci shi mutum mai arziki shine wanda ya wa'aztu da wanansa. Kuma Bahaushe ma yana cewa gani gawa ne ya ishi wani tsoron Allah. To amma su duk wannan bai ishe su ba. To da wannan dai hanya ce ta biyo da mu, ita ma muka yi magana akan wancan matar. To kaga sai a taka a hankali, al'amarin mace sai a hankali. Al'amarin mace in ta ƙi Allah to shikenan daɗa. In mutum ne dai ya gane to shi ya zama ya ɗauki mataki. Dan na san duk haƙurin su malam Turi akan abin da ya shafi sulhunta tsakanin miji da mata, daga irin wannan abin ya girma zai ce sakata. Allah ya ga sakata kawai. Ba ɗaga ƙafa akan abin da ya shafi bayyana fasikanci ga mace. Ba ɗaga ƙafa. An yi wannan shi ma ba sai na kama zazzalai daban-daban ba, amma haka sai ki kuma balandana su sai ka lura. To shi ne. To sai ke cewa haka dangane da abin da ya shafi a wannan ke to azan bari mu bar shi haka. Mu tafi asalin karatun namu na mai kiran sallah ko? Wannan mun ɗauko a luga a luga azan azan azan. To wannan aka ce mana mu'adhdhin aka shiru, to ana nufin mai kiran sallah ne, ba wancan na Annabi Yusuf kaga shi yayi izina ne na abin da ya shafi shela da a gari cewa ya gaya wa masu fatake akwai kes a kansu. To shi ne ke cewa fa anta alama ka sani annahu mudhakkiruka bi rabbika, shi mai tunatar da kai ga Ubangijinka ne. Fadhakkir innama anta mudhakkir, haka Allah ya ce da annabi tunatar kai mai tunatarwa ne. To yanzu ga mai kiran sallah an ce shi ma sunansa mudhakkir ko? To shi mai kiran sallah shine haƙƙinsa na farko akan kasancewa shi mai tunatar da kai Allah ne. Wada'ika ila hauzika, kuma mai kiran ka ne zuwa kawabci naka. An lura? Kamar a ce ne jama'a ga an sauke kaya lokacin da aka saba an yan kasuwa ne ko jirgi ya sauka, wanda ya bugo ma waya ko da dare ko alat ya ce maka ka zo an sauke kaya, sai ka dinga zagin sa ina bacci na, kaga ya kama ya bugo min waya ko kaga zaka waya da kaga shine ya kira zaka tashi ka ce a to kaya zo hajiya ba zama za mu fita. Kila ma kila sista ta rinka riƙe kaya da tsohon da ya ce ka jirgin mu ne ya sauka yanzu, in man je ba duk za a kwakwashe kaya. To ya kira ka ne zuwa hauzika, zuwa rabanka, kai ma ka samu naka. Kaga wa afdala a'wanika kuma shine mafificin mataimakanka, shi mai kiran sallah. Wa afdala a'wanika ala qada'il fariza, shine mafificin masu taimaka maka wajen sauke faradi.
Ma'ana sauke farillan Allah ta'ala da ya dora ma, allati iftaradaha Allahu alayka, wadda Allah ya fallanta ta akan ka. Fatashkuruhu, ka gode masa ala zalika akan haka. An lura? To shukuran ya ce shukuraka lil muhsini ilayka, irin godiyar da zaka yi wanda ya kyautata ma. Ka gani? Wa in kunta fi baitika muttahaman, ko da a cikin gidanka kana na'am muttahaman. Kaga muttahaman mai zo mafa'uli ya zo ko ba fa'ili ba, ma'ana kana abun tuhuma ko? To ya za a mutum an kira sallah a gida zai zama muttahami? Wannan wace sallah ce kenan? Ta za ta fi kamar da ta asuba. Kuma wannan wani irin mutumin ne, kila ango ne ko ina za a hana shi kila fitowa da asuba ce kada ya kira, ai na farko ne ka bari sai yayi na ko na biyu ko wani abu makamancin haka. A to alama alama ne da haka. Kuma mun mai da shi ma a matsayin fa'ili muttahiman, ko da a gida ka ce ga mutumin nan da Allah daman na san za ka ji tunda ji kurus kurus ana taɓa lazimi kenan, na san shi ne. Ka san wasu kuma haka suke, suna samun matsala. Kila shi kuma Alhaji ne zai zo ya ce ku tashi an kira sallah, ko kila shi ba shi yake iko da kansa ba, in ya zama muttahim an kira ne yanzu za a ce to duk a taso, ko kuma a makaranta ake za a ce a to class ko kuma a to masallacin makaranta a yi sallah daga nan a yi. Ka san akwai guraren da ga akwai irin wayannan tarbiyoyin. To da da haka. To amma nan an ce mana walau kunta fi baitika muttahaman ko muttahiman, duk wanda aka ɗauka kai ne ka tuhuma ko kai aka tuhumta kan cewa ya za a yi ka fito yanzu. Wa alimta annahu ni'matun min Allah alayka, kuma kasancewa shi ni'imar Allah ne a gare ka. Shi wa mu'adhdhin la shakka fiha, ba kokonto a cikinta ita wannan ni'ima. Fa ahsin suhbata ni'matullahi bihamdillahi alaiha, ka kyautata abokantakar ni'imar Allah ta hanyar godewa Allah a kanta. Shine in ka godewa Allah zaka zarge shi, zaka jawo shinsa, zaka ala kulli hali, a kowane hali, ma'ana ya zama an yi wannan kiran sallah. Wala haula wala quwwata illa billah. Kaga wannan magana fa mai girma ce ana. Ba mu tsumi babu dubara akan tabbatuwar wannan al'amari gare mu sai daga Allah Maɗaukakin sarki. Al'adhan kenan ko? To za ka ga adhan ɗin nan an kawo shi, an kawo hatta a cikin fiqh. In ka ɗauka a fiqhun Ahlul Baiti za ka ga malaman Ahlul Baiti suna magana akan kiran sallah. Haka kuma kowane ɓangare. To ya halasta a zo a ko ina ne ya kamata a sa lasifika a ta gabza kiran sallah tsakar dare, ya halasta. To malamin mujtahidai in ka je cikin fiqh za ka ga maganganu sosai sosai, ba wani kai tsaye da ya ce wannan ya halasta, sai ya kawo sharuɗa, sai dai in kaza in kaza in kaza. Musamman ka san wani mutane sukan yi wata rigima, ko mutum ya ce ka je kamar Lagos ko garin arna ne tsagwaron ɗan tsagwaro, ko kuma sun fi musulmi yawa, sai kawai ku gabza masallaci ku sa lasifika, a dinga gabza masa kiran sallah sai kai ya kai tab, ai ko yanzu sai mun yanda za mu kore, sai mun kakkashe su daga garin nan. Yanzu wa ya jawo? Yakwa. To wace hanya ya kamata a rinƙa yi kenan? Me ya kamata a yi? To duk malamai sun fara fita akan irin wannan matakan kala kala akan matsayin kiran sallah. Babu wanda kai tsaye ya fito ya ce, kaga dai yanzu ga Imam abin da Imam Zainal Abidin ya faɗa, kuma ga mai kiran sallah na lokacin Annabi. Za mu ɗan shiga na mu ɗauko shi, yasa nake ta wannan gwaje-gwajen. Za mu ɗan ɗauko asalin shi kansa kiran sallah ma da sauransu daga na mai kiran sallah Annabi. Amma shin haka ya kamata a rinƙa yin kiran sallah? Sai kamar idan sun kawo a fatawoyi ya kamata a rinƙa yin kiran sallah. Da yake wannan kawai muna magana akan shi mai kiran sallah ɗin ne. In aka je ko in mutum ya samu karatu da aka yi, tun daga shi ana ta yi ko a markaz ga malam ne yana ta mana ko, to in mutum ya samu zai je a hukumce hukuncen kwala kiran sallah nan da ƙarfi, an lura a unguwa, kuma wani lokaci ya kamata a yi, ya halasta a kira sallan kan lokacin ta yi, musamman ma dai sallar asuba ce ake ta turka turka. Ya halasta a kiran sallar asuba kafin lokacin ta yayi, sai a ce sai dai in cikin azumi ne, shi ma sai dai idan za a yi ne da unwanin in an kira ana son mutane su tashi su gyara abin sahur ɗinsu, ya zamo daga fara kiran sallah zuwa kammala sahur ɗinsu za su iya kammalawa alfijir bai keto ba. Kaga shi ma yaya lokaci yake kenan ko? Yawwa, to irin wannan ne da aka matse wajen. Saboda menene? Saboda La ikraha fid din, kuma hanyoyi ta addini, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. To wa'annan hanyoyin shine ake ta bi ta mun da ya shafi a kiran sallah. To da yake ba wannan magana din za mu ba, za mu tsallaka mu maimaita da musahafin su sauran yan uwa ko a haƙul mu'adhdhin ne ko yawwa yawwa. To nan ma sai kawo gajere a wancan, amma za mu maimaita. To wa ma haƙul mu'adhdhin, haƙƙin mai kiran sallah, fa anta alama kai kasancewa annahu mudhakkiruka bi rabbika, shi kuma nan mudhakkiruka bi rabbika, can kuma ya ce innahu mudhakkiruka, eh shi ma haka ne ko bi rabbika ko. To mai tunatar da kai Ubangijinka ne azza wa jalla, mai girma da buwaya, babu a wancan ko ba azza wa jalla. Wada'i nan ya ce wada'i kana kuma ya ce wada'in ila hazzika, ko mai kira ne zuwa babbar rabanka. Ka gani ko nan ya ce da'in ne, ya kawo shi a matsayin na kira. Ka gani wada'ika ila rabbika, mai kiranka ne zuwa Ubangijinka, ila hazzika zuwa rabanka. Sannan kuma ya ce wa aunuka ala qada'i fardillahi alayka, ko mai taimakonka ne akan sauke abin da Allah ya farlanta. Nan kuma ya ce wa afdala awanu ko yawwa, nan kuma ya ce wa aunuka ya kashi a masdar, taimakonka ne daga Allah shi. Ka gane ko ala qada'i fardullahi alayka, wajen sauke falalin Allah a kanka. Fa ashkurahu, ka gane ko fashkurahu, ka gode masa ala zalika akan haka. Shukuraka lil muhsini ilayka, irin godiyar da zaka yi wa wanda ya ma abin arziki. An lura kiran sallah ba abin tsiya ba ne. To wannan kaga an ci za an busa sai a konan maganganun da Imam Zainul Abidin ne, saboda ya san cewa wani abu zai iya faruwa, kuma musamman masu a wancan lokacin da lokacin sarakuna da ba sa son hayaniya ko yawwa. To sai Imam Zainul Abidin ne ya kawo wayannan abubuwan. Kai in musulmi ne kai, to ga yanda ya kamata ka ɗauki mai kiran sallah. Shi kuma mai kiran sallah an tsara masa yanda za an shiga figo din na kawo, akwai level ɗin da za a iya sa lasifika a sama, akwai level ɗin da in an sa lasifikan ma ya kamata a rage volume ɗinta ne, ba wanda za a gangama ba. Inda dama kaɗa aka ce bai halarta ba, shine ya halatta ba mai kiran sallah ya gama kiran sallah ya gabza karatun Qur'ani, a'udhu billahi gabza sai ma ka ce a dai a makaranta ne. An lura ko sai da gwamnati ya ce sai dai idan a wata majami'a ce wadda mutanen gurin karatu suke, kuma a sa karatun da ya muɗabaka da abin da an lura. Yanzu wace sura muka karanta? Eh, Zukhruf aya ta nawa? Ta 10. To a ce yau da asuba mai kiran sallah ya kira sallah nan, a ce makarantar mu ce gefe, shi yasa ga duk mafiyan makarantu kuma kaga wa'ansu cikin gari. To sai ya zama kunna mana abin da muka yi wannan ranar da daddare, kaga wanda bai gama iya bai ce ga na gode yau mai kiran sallah ko sai a sa, sai ya zamo ya tashi ya saurara ya ji. To kaga wannan ai maslaha ce ko da rayuwa. To amma in ba haka ba fa ya ce iskalin ko, to kaga akwai matsala ka a takurawa. To amma kaga yanzu haka ake, ƙila wani ya ce dalla na malaman shi'a ne. To malaman na kama na sunna su ma akwai masu hankali sun ga ka abubuwa. Kuma mafi yawan rigimar da take faruwa a guraren da musulmi su ne mafi ƙalliya, wannan abin yana daga ciki. Ko baka lura ba za ka ji a gurare da dama daga ko wani lokaci an yi, ina ko ban sani ba ko lokacin yan rufa'i ne a Abuja da aka ce za a sa dokar kiran sallah, an taɓa kwatankwacin irin wannan abun. Kuma har yanzu za ka ji wata ƙasar in ta bunƙasa ci gaban ta ya gaba, sai ka ji tana so ta kafa doka akan kiran sallah. To me ya jawo har muka zama sai wani ya kafa mana doka? Yau ka ga rashin tsari. Inda za mu bi tsari duk da kiran sallah da in ana cikin sallah ma an riga an tayar, wani ya tsandara ya ce Allahu akbar, sannan liman ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ko in yi za ka wani fa ko ruku'u bai iya yi. Idan liman ya tafi ruku'u shi sai ya tsaya, sai ya kamar irin yadda ƴan ihun ƴan tauri suke, dan dai ba zai ɗaga hannun ba, amma ya ɗaga ya ce Allahu akbar ba gari ba, sannan sai ya tafi ya yi ruku'u. In an ɗago sai ya miƙe ya shirya Allahumma rabbana walakal hamdu ko to da Allah me ba shi kuma a cikin, ba shi a cikin sallah. A'a, malikiya sun kawo taraddudi akan irin wannan abu. Kai sun ma ce me wannan abun bai da sallah, sai dai ya jira an gama ya yi tasa. To yanzu Allah masala da albaiti suka ɗauka ya wannan ana sallah sai wani ya riƙe abu ya ce ruku, sujud, tasbihar zahra ko tasbih.
Kaga wannan ai an samu mafita. Kai daman baka da sallah, in dai ka zo ka shiga cikin jama'a na Allahu akbar, ma ka san ba sallah kake ba, ai ka fita daga hankalinka gaba ko baka lura ba.
Ana rashin sa'a sai ma liman ya ɗago sannan shi
Shi kuma ya ko baka lura ba, saboda ya faɗa mana da zanji. To irin wannan ne haka. An yi wata malam zai ne ma labari, na ji wani ko abokin zai ina ji irin wannan abu yake. An yi buɗe baki kenan da sallah. Yana Allah sai amai tap tap, sai dan sai yake cewa la baba yana amai, ce ka tashi mu gida. To kaga ina dalili jama'a. To saboda haka duk irin wannan abubuwan za ga daman duk abin da ya saba da hankali za ga daman ba daga Allah yake ba. An lura? To sai ya zama tana cewa wannan shine matsayin kiran sallah da azan. Bari in tafi ita wannan din in ɗauko mana wani babban bawan Allah ne, wani sharifi haka, masail na Nasiriya, wani babban bawan Allah ne da aka yi shi ana ce masa ɗan nasu. Kuma ko a abin da ya shafi mazhabin a Malikiya suna da wani malami da suke ce masa ɗan Nasiru, wani ɗan Idris, wanda ya ɗan fita shazzi. To shi wannan sharifi ne jikan annabi, amma a cikin fatawoyinsa yana da fatawoyi wanda sun yi kama da wata sabuwar kamar mazhaba ce daban. To akan ɗan cece kuce ta daga cikin jikokinsa wani wanda yake da abin nan sai ya ɗauko fatawoyinsa duk da inda aka samu saɓani da malaman Shi'a. An lura? Ya ɗauko kuma duk fatawoyin mazahibin ɗin duniyan nan tun daga Malikiya har zuwa hudun nan ne gaba ɗaya su ma ya kawo. Ya ce ga na ɗan Nasir, ga namu. In ya ce namu, ya ce inda na, to yana nufin mazhabin Ahlul Baiti gaba ɗaya. An lura? Sannan kuma sai ya ce sai ya kawo na su Malikiya da sauransu. Kaga wannan ai ya hutar da sauran abin gannan ya yake da suna al'umma ko. To ina ganin abin da za mu ɗauka a nan saboda mai saurin tafiya. Na farko, ita mas'alar kiran sallah, kaga a asalinta da aka kawo an ce asalinta kaza, wannan ya ce wani ne ya ce a rinƙa buga wani abu a cikin gida ko tsare-tsare dai aka samar da kiran sallah. Yawwa, sun nuna kaman Allah ya manta da ita, daga baya aka bai annabi shawara a fara kiran sallah. An lura? To aka bi wasu matakai duk da aka bi mafi yawa malaman shi an sun gama su ce kurin kus, ko kamar sai sun gama bayani akan irin wani ya ce to kurin kus, wasu ce wani ne ya mafarki, wasu ce wani ne ya ce kaza za a yi. Amma Allah ta'ala ya ce ma faradna fil kitabi min shay'in, ba abin da muka manta da shi a cikin kitab. An ce kitabu wa littafin nan na Allah madaukakin sarki. Haka kuma in ka ce Ali, ba abin da Ali bai san hukuncinsa ba. To shin duk wannan bayanai da aka dinga tsallake tsallake, me yasa ba mu ga magana Ali akan al'amarin kiran sallah ba? Ko yayi faɗi ne ba a yi ba, ko nasin ne ba a so ake so sai an samar da wasu ko? To daɗa wannan kenan. To sai ke ce mana na farko da za mu ɗauko, za mu ɗauki mas'ala ne ta a 68 wadda ta ka ta la yajuzu al-adhan adhan al-fajr qabla tulu'il fajr. Dama akan ta aka fi matsatsalu ko bai halarta ba a kiran sallar asuba kafin fudowa alfajir. Shine ya ce qad ikhtilafat ar-riwayati indana fi hadhihi al-mas'ala. Ruwaya mu ma a wajen mu ta an sami bambance bambance akan ba da na ce muraji'ai gaba ɗaya za ka ga kowa in yi magana akan kiran sallah ya kamata a yi, za ka ji ana ta ba da mafitoci kala daban-daban daban-daban ko. To shine ya ce farwiya annahu yajuzu al-adhan li salati al-fajr qabla al-fajr khassa. An lura? A salatar asuba ne kawai halatta a kiran sallah kafin hudowa alfijir ita kaɗai, amma kowace sallah ana yi ne lokacinta. In lokacinta yayi ake yin kiran sallah. Kuma mun ga yanda malaman mu suke ko, zaka ji wanda zai ja sallah shi zai kira sallah ko, kuma sannan shi ne zai iƙama, sai kuma a ɗora. Saɓanin ɗaya gidan akwai malam ladan daban, shine mai kiran sallah, shine mai tada iƙama. To bin liman ɗin su ma a nan ne suka ce to bin nan fa ba su yadda bai sa ka hata a masallatai da dama na ƴan uwanmu ahli sunna zaka ji ba a yin ba ladan ko wannan ladan an ajiye shi ko. To shine shi ma sai ke kawo cewa to kiran sallah kamun alfajir khassa a sallar asuba ne ya zamo aka abin nan ɗinta, aka ka samo ruwa da ce ita ce kawai ake wa kafin lokacinta. Ita ma an taɓa fiƙo kamar yadda nace Imam kamar idan aka tambaye shi ya ce in za a yi ta ne Daga lokacin suhuri, ma'ana dan an karar da masu suhur su tashi su yi suhur. Kuma lokacin da aka fara ɗin nan zai iya yiwuwa daga farkon fara shi zuwa ƙarshe mai suhur zai kammala kafin alfajir ya keto. Kaga mutum zai daɗi lokacin da ya fara yana gamawa ƙila alfajir yana ketowa. An lura? To kaga abin nan shaf shaf shi kenan ko? To ruwa annahu wala yajuzu wa huwa sahihun indana. Ya halatta, an rawaito kuma bai halatta ba. Yace wa huwa sahihun indana, a wajen mu wannan ingantacciyar ruwaya ne. To kaga za mu koma maganar su sai kenan kamar iko. To Abu Hanifa shi kuma ya kawo, to ma shiga wancan gidan? To shikenan. Abu Hanifa ya kawo da shi da wani da ake ce masa Muhammad wa Thuri da wani Thuri, ya ce la yu'adhdhin lil fajr qabla tulu'il fajr. Kaga su ma kenan. A sannan ma kenan Abu Hanifa ya ce ba za a yi kiran sallah asuba ba kafin huduwar alfajir. Hassan ya taɓa magana ai akan Kadunawa, yake cewa a lokacin ya yi amfani da kalmar nan ta Kaduna, ce sai mu ji mutum ya tashi yana tsandara kiran sallah tsakar dare. Ko ina suka samu wannan Allahu alam. Suna taɓa jin sai ya yi wannan maganar ma. An lura? To kada mutum ya ji an faɗi haƙƙin mai kiran sallah da kuma sauransa, kai ka je ka zama malam dada a unguwanku ko? To saboda wani lokacin shi kiran sallah akwai iskaloli a kansa, ya kamata ta hayyu in yin kiran sallah ko? To kamata ya yi mu jira sai mun ji yaya su sai suka ce a rinƙa yi ko kuma ya muka ga ana yin sa ko? Sai ya zama mu ɗora a irin wannan saboda kaucewa asarar ladan wannan madadin ladan kuma a shiga wani abu na daban. An lura? Sai ce addalilu ala sihhati madhhabina, dalili a bisa hancin mazhabar mu, annal adhana da du'a ila salah, kina sallah ki adhan kina ne zuwa ga sallah ko kuma wa alamun sanarwa ne ala huduriha, cewa ta zo lokacin ta yayi ko. Yanzu me dan waken bata gama ba ana fara talla? Yawwa. Me koko in bata fitar da shi gurin zaiwa ba ana talla? Kaga ba a talla sai an kawo shi gashi ya zo ko? Yawwa. To shine zaka an zo ana ma ɗauka kwanuka, ana ɗauka ana karkaɗe, ana zaman na kaza, zaman na kaza. Amma duk wanda gan shi da kwano kan mai abinci ta zo, wai ai za a sa masa suna ko? Yawwa. To shine. To saboda haka sallah ana kiranta ne lokacin ta in yayi. La yajuzu qabla waqtiha li'annahu wada'a shay ko wada'u shay'un ne fi ghairi mawdi'ihi. Bai halarta a yi ta ba kafin lokacin ta domin an sa abu a ba maudu'insa ba. An lura? Ku zo a ci abinci kuma ba a kawo abincin ba. Ko ba a kawo abinci ba ake ta kira an yi shimfiɗu da sauran a zo a ci abinci. Ina abincin? A cikin nan da ƙarfe 10 hajiya ta kawo. Ƙarfe 9 fa yanzu. Ya za ka ɗauki wannan mai kiran a zo a ci abincin? Kaga za a ɗauke shi maƙaryaci. To shi mai kiran sallah lokacin da bai ba kusan haka yake, in ji malamai, ba in ji zai rufa da masu ba. Wa aidan maru ya haɗa akwai abin da aka rawaito daga annabi bilalan udhina qabla tulu'il fajri, cewa an rawaito cewa Bilal yayi kiran sallah kafin huduwa alfajir. Fa amara hun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah sai ya umarce shi bi an yu'ida al-adhan, ya sake kiran sallah. An lura? To kaga wannan ita ce kat kan kat. Bilal ya yi kiran sallah kafin hudowa alfajir wata rana. Sai manzo Allah da lokacin alfajir yake to sai manzo Allah ya umarce shi ya sake wani kiran sallah. To wancan kiran me yayi kenan? Ka san ko juma'a ana cewa shi ma na ji sosai suke cewa da huɗu ba da kiran sallah nan guda biyu duk Banu Umayya ne suka kyago shi ko? Akwai kiran sallah da ake cewa kiran wanka. Yawwa, da huɗu ba kuma a ce ta ɗaya da ta biyu. Ce sarki ne cikinsa da ya tudu bai iya gama huɗu ba. Wani lokacin har iya wando tsinkiya take in yana huɗu ba sai an kewaye shi ya gyara ko kuma laccar ta tsaya daga nan. An lura? To ya ce shi ba wani hadisi ne da ya nuna annabi yana zama ya huta. In yana abin da aka ce ai insha Allah za a bincika, za a ɓata hankalin dare. Aka je aka ɓata hankalin dare, aka ɗau hankalin al'umma. Da aka ce ai yana yi. To nan ba ka samu huɗu ba ta ɗaya da ta biyu a juma'a, amma ɗaya ce caji ne ba Alaji. An lura? Caji ne. Ana caza al'umma ne in ranar ta caji ce, in ta farin ciki ce a faranta al'umma. Ma'ana ita huɗu ba juma'a tana dacewa da meye munasabar wannan lokacin, meye munasabar zamani. Haka ake yin huɗu ba. Duk za ga sai riga muna yi tun ma a tahririn wasila, za ga lokacin da muke da su malam turu duk an kawo yanda Imamu Khomeini ya kawo yanda ake Wazifar mai limamin juma'a yayi wa jama'a magana akan abin da yake faruwa haliyan a wannan lokacin a huɗubar juma'a haka ya kamata. Har su sai da suke cewa amma yanzu ga wata huɗubar juma'a ta kai shekara nawa, sai ga mutum ya taso tun yana ɗan shekara 1 har ya shekara 50 huɗuba ɗaya aiki. Har ma sai da yake kaya ce da yawa zaka ji wasu huɗubobin a wani gari da an haddace da an fara kowa ya zaka je yana bin liman. Ayyuhan nas, ayyuhan nas, ko? Da an fara ayyuhan nas ga an fara radidididididid ɗin nan an fara miƙe, to an gama, kowa ya iya. To ba haka ba ke huɗu ba, ana yin ta ne irin yanda Nasir Muhammad Nasir yake. Yawwa, shi duk sati yawwa da huɗu ba, to haka ake huɗu ba. Tan ana kallon yanda yanayi yake ne haka ake huɗu ba, koyarwar gidan manzo kuma shine ma ma'ana ita juma'a ai dama. To kan mu cika bayani, to wannan shine. To Iyad shi ma ya kawo, an rawaito daga Iyad bin Amiri an Bilal, shi kuma daga Bilal ne kai tsaye shi ma ya gaya masa yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qala lahu, wata ran manzo Allah ya ce masa la tu'adhdhin hatta yastabina lakal fajr kaza. Sai ya ce kar ka kiran sallah har sai alfajir ya bayyana maka kaza. Sai manzo Allah ya masa misali, ya buɗe hannunsa ya masa misali da gwargwadon yadda alfajir din in ya bayyana maka ya kai kamar tsawon haka, haka za ka ci gaba da kiran sallah. Ya kawo misalin yake cewa wa mudda ya dahu arda, manzo Allah ya buɗe hannunsa a faɗaɗansa ya gwada masa. An lura? To kaga wannan koyarwa ce, kaga ita kaɗai ta isa. Shi wannan malamin yana ga hujjar mabiya gidan manzon Allah da wannan suke kafa hujja cewa saboda manzon Allah ya faɗa kashi yasa aka ce sallah a kira ta lokacin ta yayi hatta ta asuban magana da aka yi da Bilal da manzon Allah. Walaysa li ahadin an yahmila ismal adhana ha huna ala al iqama. Kuma a nan ba wanda ai zai iya ce mana to ai iqama ake nufi. An lura? Ba manzon Allah iqama yake nufi. Za ka ga manzon Allah iqama ka ga masa kiran sallah ne? A ba haka yake nufi ba. Ba iqama ake nufi ba. Wa yake iqamar? Na'am?
Liman ne.
To, akwai wa gidan manzon Allah, ai liman ne yake, to kuma sai manzon Allah ya ce kakai mana iqama sai an abin gannan? Eh, kaga ba haka ba ne kenan ko? To shikenan. Wa yastashhadu bima ruwiya anu, ana istishhadi da mahallin shahidi da abin da aka rawaito daga gare shi Bilal kenan, min qauli badin sa baina kulli adhanaini salatun, shi ma tsakanin dukkanin kiran sallah adhanaini guda biyu akwai sallah. A gane ko? Tsakanin dukkanin adhanaini guda biyu ya ce akwai sallah. Kaga wannan har Sahihu Muslim ma ya kawo da Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawud duk sun kawo wannan ruwaya. Ka gane ko? To shine. To sai ke cewa menene? Ya'ani al'adhan, ai ne yake cewa al'adhan wal iqama, yana nufin cewa iqama da kiran sallah na farko da za a yi shine yake nufi. Wa zalika anna itlaqi ism al-adhani la yatanawalu al-iqama. Mutlaqin sunan adhan ba a cewa iqama. An lura? Awwa, iqama sunanta iqama, aka adhan aka ce adhan aka shiru kamar yadda na faɗa a baya, kawai ana nufin kiran sallah ne. Fala yajuzu hamluhu alaiha illa bidalalatin. Bai halarta a ɗauki sunan adhan a ce shine kiran iqama ba sai da hujja. An lura? To sai mas'ala ta 69, ita kuma yake cewa salatu subhi ne yake cewa at-tathwibi fi salatu subhi bid'a. Tathwibi a salatu subhi shi ma bid'a ne. Taswibi shine as-salatu khairun minan nawmi, bid'a ce ba ta, ba manzo Allah ya zo da ita ba. As-salatu khairun minan nawm, wannan ma mutum ya je bibiya zai ji akwai jawabin sai da ya akan wannan ko yake cewa ma ba ma hikima a gwada ma sallah da bacci. Eh, amma a gwada wai kai har ma sai an ce as-salatu khairun. Yanzu akwai abin nan a ce maka kai ka ci tuwo ya fi ka ci kashi. Na'am? Kaga ai ba ma sai an gwada ba. To har ma aka ba da masalsalai kwatankwacin irin wannan. To yanzu tasawibi in muka yi magana sa insha Allah sai mu wuce. Yace hadha sahihun, wannan ingantaccen magana ce daga ijma'a ashabina, kuma da ijma'in ma'abuta gidan mazhabin gidan manzo Allah kenan. Wa qad ikhtalafa fuqaha'u fi tathwibi ma huwa, amma wasu sun yi iktilafi akan menene taswibi din tukunna.
Shafi'i ya ce at-taswibu huwa an yaqula ko ba'da du'a ila salah. Taswibi shine mutum ya faɗa bayan yayi kiran sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm marrataini fi muqbal al-adhan, bayan ya gama kiran sallah. Kaga waye faɗi wannan? Yace mana Shafi'i ko Imam Shafi'i ya ce shine taswibi. Sannan kuma hukiya an Abi Hanifa, shi kuma ya ce annahu qala, ya ce at-taswibu huwa an yaqula ba'da al-faragi min al-adhan hayya ala salah hayya ala al-falah. An lura? To a wannan marratayn so biyu. To sai ce wa hukiya an Muhammadin annahu qala fi kitabi kutubi al-littafan ta at-taswib al-awwal. Taswib al-awwal shine as-salatu khairun min an-nawmi. Na farkon shine taswibi. Ka gani ko? To shine yake cewa bainal adhani, wanda ake yin sa tsakankanin kira sallah wal iqama da iqama. Summa abin nan wa hadithin nasa bil kufa hayya ala as-salah hayya ala falah marratayn bainal adhani wal iqama wa huwa hasan ko? To shikenan. Ina son in je mana kan inda za mu yi ruga ne mai maza magana ko? Wa qala naka'i fi masnunihi fi adhani sa'ir salawat ko? To shikenan. Bari mu ɗauki wannan magana mu gama ta. Batun hayya ala salah hayya ala falah tana cikin kiran sallah. Wancan ikhtilafi da aka kawo ana son a batar da wata hayya ala din ce a ciki. An lura? Ka san muna da wata hayya ala ai da mazhabin albaiti suke sa a ciki ko? Hayya ala khairul amal, wanda aka fassara da cewa shine zuwa wilaya Amirul Mu'minin alayhi salam, wanda da bakin cikin hakan wani ya samar da la'anta ga Imam na Ali. Bayan an cire hayya ala khairul amal din ma kuma ya ce a madadin da ma an sa la'anta ne ga Imam Ali alayhi salatu wassalam, wanda da tafiya ta tafiya kuma aka samar da gyara aka cire aka mai da mai tun maimakon a kira sunan Imam Ali a la'ance shi a wajen, sai a ce ashhadu anna aliyan waliyullah ko aka mai da ita haka. Har kwanaki mun yi wannan magana ko? To yake cewa wannan rigiman san a kawar da hatta hayya ala khairul amali yasa wani sai ya taɓa hayya ala, tunda wancan su suka samar da ita. An lura a salatu khairin minan nawmi. To tunda an taɓa bar ma a ɓata kiran sallan gaba ɗaya. To shine sai wani ya ce wai hayya ala sala hayya ala fala ita ma duk tana cikin tasawibi. To amma dai mazhabin Ahlul Bait kaga ba a tabbatar da wannan ba. Amma hayya ala ashhadu anna aliyan walila, shi kuma suka yi magana cewa ba juz'i ne na kiran sallah ba. Ai an ji dalilin da yasa ta samu a ciki. Sannan kuma kar mutum ya ɗauke ta juz'i a matsayin juz'i ne na kiran sallah, wanda in baka yi ba kiran sallah bai ba. Ashhadu anna aliyan waliyullah ba juz'i ne na kiran sallah ba. Yace ana ɗaukar ta a matsayin shi'ar ne ita na mabiya gidan manzon Allah, cewa yanzu ka gane nan suwa za ka fi sallah kenan. In aka ce ashhadu anna aliyan waliyullah, ita kuma an faɗi dalilin samuwar ta a nan wajejen ko? To shine ba zai zama juz'i ba kuma hatta su sai kamar abin da sai kawo kenan, ka ɗauke ta a matsayin juz'i amma a yi ta a matsayin ihtisabi, ma'ana aikin lada ne in kai da lada. Ka gani ko? In abun so ne ma ga mabiya gidan manzon Allah, duk wanda ya zo wajen ya faɗi wannan abun so ne, a gane ko? To shine, to sai ke cewa abin nan ashhadu anna aliyan waliyullah kenan, amma hayya ala khairil amal ita tana ciki. Kun lura? To shine yanzu an ji me tasawibi ko? Tasawibi shine abin da ya shafi a salatu khairun minan nawm, saboda mun yi magana ne akan kiran sallah, to dole ya zama an kawo da wannan ɗin ko? To ina son mu karkare mu wuce, sai mu ɗauki waccan da yake al-iqama matsana matsala kan azani. Iqama ita ma bi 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 ake yi kamar kiran sallah. Ka san mazhaban Ahlul in an zo kiran sallah da iqama zaka ji ba bambanci sai a ƙarshe ko? Ƙarshen kiran sallah shine ake la ilaha illallah la ilaha illallah so biyu ko? Ita kuma iqama za a ce qad qamatis sala qad qamatis sala, amma sai ya zama an miƙe. Abin da ya bamban wannan shine bambanci, amma komai zaka ga bi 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 ne ake yi da iqaman da kiran sallah. To amma zaɓin sunna na farko sukan yi akwai abin da suke kira da tarji'i. Mai kiran sallah ya ce Allahu akbar Allahu akbar ko zaka je shiru sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah. Can sai ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ko ashhadu anna. Wannan fatan baya yi.
Ashhadu an la ilaha, na yadda.
Wallahi haka ne.
Ashhadu anna Muhammadan, na yadda anna Muhammadan ma yi Allah. To tambaya yake jama'a, a yadda? Ashhadu an la ilaha illallah. Hamzatul istifham ce yake da doka aja. Don ya gama ya ce hayya ala sallah, ko ku zo mu shiga wuta.
Kwandon shara. La ilaha.
Hayya ala sallah ma ba sala ba, inna salata kana ala mu'minina. Hayya ala falah, ko ya ce falla, mu tafi gona, mu tafi daji, ko falla manomi, ko hayya ala fala, ku to daji, ko falla ku to noma, ko fala dokar daji.
La ilaha. Allah Allah guda.
An lura? Hayya alal falla, ba mun yi wani mai kula da Jami'atul Mustafa ba, Ali al-Fallahi, ina jin kila manomi ne ko? To shine ku to wajen fallahi. An ji hayya alal falla, ku zo wajen ko yawwa. To ka dai irin wannan kurakurai ne a kiran sallah ko? Hayya alal sallah batun shiga wuta ne, ku to mu shiga wuta. Tunda dama ya tambaya ma yadda ba abun bauta sai Allah, ma yadda annabi Muhammad, shahadu an la ilaha illallah, shahadu, ka gani ko? To saboda haka ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah shine kiran sallah. Sai mai kiran sallah kaga sai tsaya ya gyara ko? To in ya ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah. Amma aka tambaye sai kam na'i, ya halatta mutum ya ce hayya ala salah da haƙuri, bai ce hayya ala salat, ka san takuri ne a wajen. Sai kam ya ce eh ba matsala, hayya ala salah da nufin ka dauri tunda waqaf ne ai ko? Hayya alal falah, shi kuma falah dole ne sai ka falah. Qad aflaha almu'minuna ko? Qad aflaha almu'minuna ko? To hayya alal falah, ku to wajen samun babban rabo. Amma a ce falah to dada ku to daji. An lura kaga sai an gyara shi kansa kiran sallah ko? To shine in ya gama kuma hayya alal falah, daman ba sa hayya ala khairil amal ko? Mu ne masu wannan, sai ya zama mun lura mu ma ko? Hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal ko? Sai a ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. A mazhaban Ahlul Baiti ina jin a mazhaban a sunnan nan daga ɗaya suke ƙarshe ko? La ilaha illallah. To shine, to za ga yanzu an samu wani abu, in mutum ya je za a yi sallah da ƴan uwa ahli sunna, in aka ce ta da iqama, ta da iqama, sai ga ƴan uwa yanzu wani yana rikici ya kasa ta da iqama ko? Na ɗaya ɗaya ɗaya, tunda su kaga iqama ya bambanta da kiran sallah. Mu kuma mazhabin ƴaƴan annabi da iqama da kiran sallah ɗaya ne. A ina aka samu bambanci? A ƙarshe. Wannan ana la ilaha illallah sau biyu kiran sallah kenan. Wancan kuma ana qad qamatis salatu, qad qamatis salatu, kuma a ce la ilaha illallah so ɗaya a ƙarshe, iqama kenan. Shine mai ɗaya a ƙarshe. An lura? To kaga shine wannan bambanci. Amma a sunna in an kiran sallah da biyu biyu, in an zo iqama shi kuma ana yi ɗaya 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 ne. Allahu akbar ko? Ne na ma manta ko? Allahu akbar ko? Yawwa, ashhadu an la Allahu akbar, Allahu akbar shine suke biyu. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah ko? Ɗaya ɗaya ɗaya. To kaga a nan ne ga dan uwan an ci tare iqama ya ce to ai ya zan yi. An lura? Yawwa, to shine inda sun san ka ga sai kai naka da gida, amma sai ka kalli ashhadu anna ali waliyallah ko? In ba ka ba ga ana fita daga sawa ce tab ko yanzu nan ka kore su. To zama dan gudun haka ma sai ya zama ko kai gum, ko kuma in za ka yi din an ce dole sai ka yi. Ka san wani abin ai a gida ne ko? Na taɓa zuwa gida haka, gida lokacin babanmu suna raye, ana yi ta da sallah aka ce ta da iqama ko? To in baka dage ka ta karkare ba sai ka gane maka kausa a juyo a ce ba karatu kake ba ko? Saboda baka iya ta ko iqama bai iya ba. To mu kuma kaga an sami, to ya kamata mu ci riba biyu ne, kowanne sai mu dage mu kwankwance mu riƙe in da ta faɗi sha ne sai ka yi ya laha lau baka da wani matsala. An lura ai maslaha ce ta zamantakewa. To wannan kenan. To sai mun gama da batun azan kala biyu ne ko? Ito shi yake cewa an sami wa wafaqa alaihi Abu Hanifa wa ashabuhu. Abu Hanifa da sahabbansa sun yi muwafaqa a wannan masana din ko? Wa qala Shafi, Shafi shi kuma da Maliku su kuma suka ce iqama ana yin ta ne furada furada ɗai ɗai ɗai. Yawwa, kaji ko? Su sun shafe wani ɓangaren sun shafi. To illa fi qawlihi, sai dai wajen faɗin qad qamatis sala Qad qamatis salah. Nan an yi ittifaqi. Ka gani ko? Yace to dalilana ala sihhati ma dhahabna ilayhi. So a kenan. Yace dalilin mu akan ingancin abin da mu muke tafi akai. Mai littafi kenan mazhabin gidan annabi. Yace al ijma'ul mutakarrir zikruhu. Ijma'in da muka maimaita ambatansa a baya, ka gane, ma rawahu Abdullahi bin Zaid al-Ansari. Abdullahi dan Zaid al-Ansari ya rawaito annahu kana bainan an-na'imi ko wal yaqadani idza atahu atin wa alaihi thawbani akbarani, wanda ya ce an koya maka kiran sallah kenan. An lura? Shine wai yake cewa wata rana mai zuwa ya zo masa yana tsakanin shi dai ko bacci yake ko a farke yake, irin zaɓen Allah Rahman nan da bai wani har tsakan dutse har yake ce shi dai to bari da ya ce bacci ke tunda dai mafarki ne, amma dai shi dai kan ba to wannan shi ma kai ce an kama kiran sallah. Kama alayya abin nan jazbal haid, ya tsaya a jikin bangon gini, fa kala ya ce mini Allahu akbar Allahu akbar ila akiri har zuwa ƙarshen dai abin da ake kiran sallah. Ai Abdullahi ya ce thumma makatha una yatin, sai ya tsaya dan ya dan jinkirta, fa aqama misal zalika, sai kuma ya iqami, ya iqama kamar haka. Kaga shi kansa wanda ya ce mafarkin yayi ya faɗa bibi bibi, wanda ya koya ma ya shiru, kuma daga baya sai ya ƙara yin iqama ita ma bibi bibi. An lura? To ya ce illa annahu zada fi akhiri qad qamata salah, sai dai a ƙarshe ya ƙara qad qamata salah. An lura? To shine ya ce fa ata Abdullahi nabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi sai zo wajen manzo Allah fa akhbarahu bidhalika, sai bashi labarin haka wai fa qala, sai ya ce lahu laqanaha Bilal, koyawa Bilal. Yanzu waye kawo kiran sallah kenan ta mafarki? Na'am? To za ku farke mallaya kenan. Wannan ruwaya ta su take cewa a mafarki aka kawo, a haka sai kawo ta. Shi wanda ya ce ya yi mafarki ya ce ya yi mafarki, wanda ya gaya masa bibi ya yi ta faɗa ya yi ta faɗa ya yi ta faɗa ba bambanci. Da bayan ya gama gaya masa ya yi jim, sai ya yi masa iƙama ita ma bibi bibi. Abin da ya bambanta ƙarshe ita ya ce kad qamati salatu kad qamati sala. Wannan ingancin ruwayar aka ɗauka ko kuma aikin? Yanzu misali wanda ya inganta ruwaya cewa a mafarki aka kawo, to gayan da ya ce ya kawo a mafarki. An lura? Tasu kuma ta saba, sun yadda mafarkin ne amma kuma tasu da suke ta saba da mafarkin. Mu kuma ta mu mu yadda da a mafarki aka gaya annabi ba, aka gaya wani ya zo koyawa annabi, annabi ya ce a koya Bilal. Amma kuma ta yi daidai, adadin da ya faɗa ya yi daidai, amma yankan duro ya yi. To ya duro a daidai, bai zo bai karya wuya ba. An lura? To abin da za mu gane a nan kenan, ba wai ana nufin shi mazhabin a'a, wannan ruwayan yanda ya kaɗin hurhuɗu hurhuɗu ne, ai bi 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 ya kawo a mafarkin nasu. To mun ɗauki yanda ya ka a adadin su a mafarki, amma ba man da mun yadda mafarki ba ne. Fa ata Abdullahi annabi sallallahu alaihi wasallam akhbarahu bidhalika fa qala laqanaha Bilal, ya ce koyawa Bilal. Wa rawa Hammadu an Ibrahima an Aswad an Bilal, shi kuma annahu kana yuthanna al-adhan wal iqama. Ya roto shi kuma Bilal din da kansa ya ce masa ni iqama ta da kiran sallah ina yin bi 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 ne. Tambaya waye ya koya wa Bilal kiran sallah? Zai yi wani ya kawo kiran sallah? To amma hangan mazhabin Ahlul Bait ba to ba ma ya sa shi ya rinka kiran sallah tukuna. Balantana a ce wai da ba a yi, aka yi kaza kaza, yadda aka yi, wani ya ce a rinka buga tukunya, wani ya ce kaza za a rinka yi, wani ya ce kawai a samu wani ƙato in dare ya yi tsakiya ya tsalla da ihu, wani ya ce kaza kaza, aka yi ta masa yawu dai. An lura? To haka dai da ya ƙarshe ga yadda kiran sallah dai muka ga ana gudanarwa a mazhabin Ahlul Bait, amma tun da karatu yana da faɗi sai a je a yi ta bugawa, ko ba zama za mu ba. To shi ne. So nake in kai mana na ƙarshe, waru ya anhu annahu qala inna bilalan yawwa adana bimina sautaini sautaini. Wata ran Bilal ya yi kiran sallah a Mina sautaini sautaini. An lura? Ma'ana sauti sauti bi bi bi, ma'ana kowane ya ce Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la mine sautaini sautaini. Wa aqama mithla dhalika, iqama ita ma irin haka. Warwaya Muhammad bin Abdul Malik bin Abi Mahzurin an abihi, Abi Mahzurin din shi ma ana kawo shi mai kiran sallah a Makka. An jaddihi qala qultu ya Rasulullahi allimni sunnatal adhan. To jama'a, wanda yake a Makka, bari ku ji shi kuma an ce da ya ce da annabi ya ce ya Rasulullahi koya mini Sunna ta kiran sallah. In aka ce sunna, aikin wa kenan? Yawwa, to bari mu ji. Kala ya ce fa masaha muqaddama ra'sihi, sai manzo Allah ya shafi gaban goshinsa, kansa gaba ya shafi kansa. Fa qala taqul, ya ce masa ce ne Allahu akbar, Allahu akbar ila akiri. Ka ce Allahu akbar, Allahu akbar so biyu ya zuwa ƙarshe, ma'ana gaba ɗaya da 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 da. Haka manzo Allah ya koya wannan shi mai kiran sallah a Makka. Min mazu qala wa allimni iqama, ya ce to kaya min iqama kuma ko ya ce wa allamani al-iqamatu marratayn marratayn, har wala yau ya kuma koya min iqama ita ma bi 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 biyu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allura wannan ya ce qad qamatu salatu, qad qamatu salat. Waye waccan ta ce fa ake kawa? Allura daga wa kiran sallah yake kenan? Daga annabi take, ka gani. To kaga ya za a ce kuma wannan ya koyar da kiran sallah ko? Yace Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ya ce marrataini ita ma la ilaha illa. Kaga irin ƙarshen yanda muke yi kenan ko? To wa kana Abu Mahdurin amin nan la yujazzu nasiyati, tun daga nan ba a ja masa gashin kansa. Tunda manzo Allah ya shafa gashin kansa ya koya masa kiran sallah, aka ce tun daga nan aka daina wasa da gashin kansa. Yanzu yayi daraja, an naɗa masa rauni, gashin kansa kawai aka ja ko kaga ya sami girma, ba a wasa da gashin kansa, shi ma kansa baya fusgar gashin kansa. To shi kenan, li'anna nabi sallallahu alaihi wasallam masaha alaiha, manzo Allah ya shafe ta, ka gani ko? Fa in aradu bima rawahu Abu Hurairah ko bari in ƙyale kan mu kawo wannan ita ma dai duk kiran sallah ne, Abu Hurairah ne shi ma ya kawo, shi ma daga amara aba mahzuratin an yi shaffa al'adhan. Allura manzo Allah ya umarci aba mahzur an yi shaffa al'adhan, ya rinka azan shafa'i shafa'i. Me shafa'i? Bi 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 ko ba wai watar al-iqama, ya ce wai yayi wutarin iqama. Allura irin wancan ruwaya da su kenan. Amma wa ya kawo? Yawwa, babban malami ne ya kawo. Saboda haka kaga sai mu ba an gani ko ne ya kawo wannan. Wa bi ma rawa Anas bin Malik anna nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amara Bilal an yi shafi al-adhan wai wata da iqama. Shi ma wancan ya kawo, Ibn Malik ya ce to da wannan ana kiran sa hanzu a kotu ko bari mu ƙyale gashin al'alam ko. Fal jawabu an zalika anna al murada bil khabar an ya'ti bi jami'il adhan mathana mathana ko ya zo da gaba ɗayan azan biyu biyu biyu, kuma bi jami'il iqama ita kuma wuturan wuturan. Amma a wancan makaranta ko, amma duk mun ji masu ruwaya ko, to daɗa mu kuma mun ji masu ruwayar da ya shafi biyu biyu biyu. To wannan kiran sallah kenan a mahangan Ahlul Baiti. Sai wancan babun da zai ga ya magana ne akan ya halatta yu'adhdhina lil fa'itati wa yuqima biha, ya halatta aiwa sallar da za a yi qara'in ta kiran sallah a mata iqama. Tambaya yake mai littafi zai kawo amsa a gaba. Amma mu na yanzu ya halasta ai wa sallah ta qada'i iqama da kiran sallah? Na'am, amma za mu ahlul ya halasta? Subhanallah. Na'am, ya halasta amma za mu ahlul baiti? Tambaya. To ana yi ko? Yawwa, ana yi, ya halasta, ja'izi ne. In ka zo ramuwar sallah misali, in tela yanzu muƙaddara, kada a ce kiyasi ne, ba kiyasi zan yi ba, zan yi misali ne ko? In tela zai maka ɗinki, in sallah ta riga ta wuce ko, sai ka ce ko ba hannu ma ba matsala.
A na.
Eh, ko ba hannu ma ba matsala ko? Yawwa, kaga akwai problem ko? Kamar yadda ka da sallar nan ya kama ba hannu, ko kuma ya kama iya wando da laurje da hula, ya ce bai gama rigar ba, iri za a tafi.
Kaga ba ɗinki.
To daɗa wannan kenan. Akwai abin da ya shafi Imamu Jawad salamullahi alaihi ko? Jiya 29 ne ya zama ranar shahadarsa. To ayi afwa, da ya kamata a ce ba don wannan karatun namu ya yi tsawo ba, to amma dai ita ce ranar shahadarsa. A madadin maimakon mu a ce za a yi magana ko ziyararsa aka yi ko, ina ga za ta wadatar. Imamu Jawad salamullahi alaihi, ɗan Imamu Ali Arida, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Bayan Imamu na Al-Rida, aminci Allah tabbata a gare shi, yanayi ya haɗu da yarinnuka da dama dai an san yadda aka yi. Kuma shi kaga a tarihin sa ma kurkukun da aka kai shi an taɓa saka shi a kwanaki, wani ya ɗan yi postin ɗin kurkukun da ya zauna, rijiya ce. An lura bayan in an shiga gidan kurkuku za a shigo ɗaki irin wannan, ɗakin irin wannan, kuma za a ga matattakala balal bene ta yi ƙasa mai zurfi, rijiya ce sosai ƙarama da ba ka miƙe ƙafafu a ciki ba. Nan ya zauna ya yi shekaru. Wani ƙaunin ma an ce nan ne sai da ya shahada suka fidda shi daga ciki. Wani ƙaunin, amma wani ƙaunin da an kawo akwai matarsa yar gidan abin nan Abdullahi Mamun wanda ya kashe Imam Ali Rida, to yarsa kuma ya aura wa Imam Jawad saboda ɗauke hankalin jama'a. Shi ya kashe mahaifinsa kuma ya shiga ruɗu, wai an yi babban rashi. Sannu ɗan marayan Allah, zan baka ƴata. Ya ba shi ƴarsa. An lura? To ita ma dashe ne saboda ɗauke hankalin jama'a, sai ya ba shi ƴarsa, suna tare da ita bayan shahadar Imam Rida ɗin, har shi Imam Jawad dole ta sa ya kuma komawa Madina da zama saboda takura da yake fuskanta. Shi dai wannan ɗin dai gashi sarkinsa ne, amma kuma yana bin matakai kala-kala daban-daban na san ya ga ya halaka Imam Rida salamullahi alaihi. Allah ta'ala bai ba, a haka ne har Allah ya halakar da shi. To bayan mutuwarsa kuma wanda ya gade shi, shi kuma ana ce masa Mu'tasim, shi ma la'anatullahi alaihi ko. To shi ma sai ya zamo ya kuma tilasta kamar yanda shi wancan Abdullahi Ma'mun ya tilasta Imam Rida dole ya dawo kusa da shi a Madina, shi ma dole ya tilasta masa ya dawo, har wala ya kuma dawo da shi nan inda yake. To da ya dawo da shi kuma sai ya ce masa wannan yana da ɗa. Yanzu shi Mu'tasim ƙane ne a wajen Mamun, yana da ɗa namiji ƙarami, sai ya ba shi shi ya ce masa bari in baka wannan ya zama maka ɗa. An lura? Tunda ita kaga ai la mahalun alaiha ta haifi imami ko ba zai zama a ce ita ce tunda ita ce ta shahada, da ita aka yi amfani mai wajen shahadantar da shi, kamar yadda matan Imam Hassan ta yi da wasu daga cikin matan manzon Allah, to ita ce ta shahadantar da shi. To amma da aka zo ita din ta kasa tsara yadda za a yi, aka ba shi wannan ɗan a matsayin ya zama ɗansu, ka gane, duk da ita ƙane ne a wajenta. To da shi ne aka tsatsara yadda aka yi. Wata rana Imam Jawad ɗin ya yi azumi, suka ba shi guba a cikin kayan buɗe baki. To kaga ya bambanta da duk da zai iya yiwa ko da yana kurkuku ma a kai masa, amma dai a cikin kayan buɗe baki dai aka kai masa abin da ya ci ya zama sanadiyan shahadarsa ta hanyar matarsa da ƙanansa da ƙananta. Matarsa ‘yar Ma'mun, ƙanan nata kuma ɗan Mu'tasim mai ci yanzu na kan gado a yanzu mara kan gado, an lura? To haka ya shahadantar da Imamu Jawad. Kuma shi Imamu Jawad ko ba komai lokacin su Sheikh Turi suna nan sun danka al'amarinsa a hannun masu waƙe ko ɗan uwa masu waƙe ake, in ban manta ba shine yau shine ake raya al'amuransa a al'amarin a ittihadance. To bayan nan ne kuma sai ya zamo ban sani ba har yanzu dai lamarin ya zama yanzu ya shiga halin kalmar Imamu Zainul Abidin, la hawla wala quwwata illa billah, ko a haka ake a yanzu. To amma dai yanzu daidai gwargwado wannan dan abin da muka yi ina ganin zai ba da wadatarwa. To akwai durus a cikin abin da ya shafi wahalhalu da su iyalan annabi suka samu. To amma wannan tun da lokaci ya ƙure, Imam Jawad ya fi ƙarfin a ce mun wuce ba a ce komai ba ne ba, shi yasa ma muka yi amfani da wannan wajen ƙara ƙuntata wa mutane, sai dai a yi haƙuri. Allah ta'ala ya ba mu ladan wanda manzo Allah yake cewa rahihu amrana rahimallahu man ahaya amrana. To wannan kenan. Ina jin akwai ziyara tasa maksusa keɓe to Imamu Rida ko, to shikenan wannan ta Imam Muhammad Jawad ɗin ce. To ina jin ita za mu karanta sai ya zama mun haƙura da ita mun tashi. Allah ya sa mu cikin lada. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alayka ya waliyallah. Assalamu alayka ya hujjatallah. Assalamu alayka ya nurallahi fi dhulumatil ard. Assalamu alayka ya ibn rasulillah. Assalamu alayka wa ala abaik. Assalamu alayka wa ala abnaik. Assalamu alayka wa ala awliyaik. Ashhadu annaka qad aqamta as-salata wa ataita az-zakata wa amarta bil ma'ruf wa nahaita 'anil munkar wa talawta al-kitaba haqqa tilawati wa jahadta fillahi haqqa jihadi wa sabarta 'ala al-adha fi janbihi hatta ataka al-yaqin. Ataituka za'ira, atainaka za'irin, atainaka za'irin, arifuna bihaqika, muwaluna liawliyaik, mu'adina li'adaik, mu'adina li'adaika. Fashfa' lana inda rabbik, fashfa' lana inda rabbik, fashfa' lana inda rabbik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To insha Allah, Allah ta'ala ya biya bukatun mu duniya da lahira, al'umma annabi da iyalansa.